Assalatu wassalamu ala khairi man nataqa bid-dad wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in ghurral muhajjilin usudun ala a'da'illah suyufun maslulun min Allah ala man itarada al-islam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, a insha Allah za mu ci gaba da littafin Mukhtarul Ahadith. Za mu tashi hadisi na 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ibna adama. To anan hadisin ya kawo mana an ce ibna, ibna nuna din sai aka yi masa fatha. To akwai abin da ake ci masa hazfu, share abu. In aka share wani abu sai a ajiye wani abu, amma wancan abin da aka share a ido babu shi, amma ga hukuncin sa. Misali, da me zan ba mu misali da ayyukanmu shine sai muka ga an buɗe shago, amma buɗe shi wanda ya buɗe shagon baya. Idan muka zo me za mu ce? Shago a buɗe, ko? Domin shago shi ba zai buɗe kansa. An gane? To shi kuma a nan gudun da aka ce ibna, an share harfi nida'in, kuma harfi nida'in shine harafin kira, misalin ya, kowa da makamantansu. To shi kuma a ƙa'idarsa idan suna ya zamanto mufrad ne, suna ƙwaya ɗaya ne, sai aka kawo masa harfu nida'in, to wajibi ne a yi wa wannan sunan rafa. Sannan kuma idan suna zama to murakkabul idafi ne, murakkabul idafi, to wajibi ne wannan sunan da ya biyo harfi nida'in a masa fatha. An gane? Nan gurin asalinsa in muka cire harfu nida'in sai mu ce ibnu adama, amma asalin saboda shi wannan Adam shi suna ne wanda yake gairu munsarif ne, baya ɗaukan jarra, ma'ana baya ɗaukan kasra. Akwai sunayen da ba sa ɗaukan kasra, amma sukan shiga mahallin kasra. Idan suka shiga mahallin kasra, to kai da kake karatu ka san wannan hukuncinsa ba hukuncin wannan abin da kake gani na zahiri ba ne, akwai wani hukunci ɓoyayye. Shine inda za mu furta a irin yanayin da ka'idar gurin take, bayan da shi karatun ya abin nan ɗinsa ba, sai mu ce ibna adami. A ƙa'ida shi Adam baya ɗaukan kasara. Akwai sunan da ba su ɗaukan kasara kwata-kwata, irin su Makkata ko Makkatu, zai ɗauki fatha, zai ɗauki damma, ba zai ɗauki jarra ba. Misra ko za ta ɗauki damma, za ta ɗauki haka, irin su Aishata ko Aishatu, su Khadijatu, duk sunaye ne wanda ba su ɗaukan kasra, amma suna ɗaukan fatha, nasba da rafa. Ala ayyi halin, idan aka kawo sai aka cire harfu ne da'in, shine ya, aka goge ta, sai aka ce ibna, ibna. An gane? To asalinsa yabna adam, an share harafin nida, sai aka zamanto aka bar mana munada mansub. To shikenan sai mu ce ya kai dan adam. Annabi ya ce, kuma wannan hadisi ne kudusi, annabi sai ya ce Allah ya ce ya kai dan adam, a rabbaka, ka yi wa ubangijinka, ka yi masa biyayya, tusamma aqilan, sai a kira ka kai mai hankali, wala ta'asi, kada ka dinga saba masa, wa tusamma jahilan, sai a kira ka da suna marar sani, jahili. Rawahu Ibnu Abu Nu'aym an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yace abghadul halal ila Allah at-talaq. Kuma wannan karatun akwai su da yawa. Akwai gurin da shi kuma za ka gani ba harfu ne da'in bane ba aka share, akan share fi'ili ba gaba ɗaya, a share fi'ili, a share fa'ili, sai a kawo maka maf'ulin bihi da hukuncinsa. Misali can Da Annabi yake cewa Allah Allah fi ahli baiti, Allah Allah fi ahli baiti. Karatun shine an share fi'ili, an share fa'ili, sai aka bar mana maf'ulun bihi. To shi kuma a ɓangaren masana harshen Larabci, shi kuma wannan shine mafi kaiwa mukura gurin mubalaga akan a ce maka ittaqullaha fi ahli baiti. An gane? A ce maka ku ji tsoron Allah a cikin taɓa iyalin gidana. To a ce maka Allah ya fi kaiwa mukuran mubalaga na tsoratarwa akan a ce maka ittaqullah, ku kiyaye Allah. To Allah Allah fi ahli baiti. To akwai su da yawa cikin hadisi. A nan abghadul halal ila Allah at-talaq, mafi kin halak, abu ne halali amma Allah yana mutukakin wannan abu. Menene? Sai ce at-talaq, shine saki, wanda an ce a yanzu idan mutum ya saki matarsa sai al'arshin Ubangiji subhanahu wataala ya girgiza. Inda cewa shi saki yana da matakai na yuyuwansa, da akwai sifofi wanda idan ya mace tana da wannan, automatically ba mata macancanci a zauna da ita. Automatically idan mace ta zo tana da ɗabi'ar raba ƴan uwa da ƴan uwansu, to wannan ba mata aure ba ce. Idan mace tana da ɗabi'ar bin bokaye, wannan ba mata aure ba ce. Idan mace tana da ɗabi'ar yaƙar mijinta, to wannan ba mata aure ba ce. Sannan kuma idan ta zama to maciya amana ce, wannan ba matar aure ba ce. Ba kuma ina nufin ba a auren su ba ne ba, an gane? Ba ina nufin ba a auren su ba ne. A automatically ɗabi'un su ba ɗabi'u ne na matan da za a zauna da su. An gane? Sannan shi yin saki, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama mai nisan gaske don kada ma ya faru. An ba da matakin su, kusan saki ya kasa kaso huɗu ne ko biyar ma. Akwai at-talaqul raj'i, akwai at-talaqul ba'inu, akwai at-talaqul ba'inu ta'abbudi, sannan akwai at-talaqul khul'i da dai makamantansu. At-talaqul ba'in, saki shine wanda yake nisan ta tsakanin miji da mata, shine mutum ya ce yayi wa matarsa saki uku, ko furuci ɗaya ko ɗaya bayan ɗaya. To daga sanda ya diga da kai guda uku nan, to shi da ita sun nisanci juna har sai in ta auri wani mijin, tare da irin matakan da ke cikinsa. Sannan sai kuma ɗalaƙun raja'i, shine mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, to yana da dama bayan ta fita kafin ta yi idda, ko bayan mata idda ya zubo ya shiga cikin jerin masu neman aure, kafin ta yi idda ya je ce na dawo da ki, shikenan ta dawo. Ko kuma a'a, yana zuwa gidansu kaza kaza, ai ke da man ke ce laifin ki ne, na yi miki kaza, na iya wani haƙuri na yi akan ai kai ne kaza kaza, sai kuma wani abu ya zo faru irin yadda mu'amala auratayya take faruwa, to shi ka dame da matarsa, sai su shirya su koma gida, ta koma. To wannan shine talaqur raj'i. Sannan sai shi kuma ba'inu ta'abbudi, shine sakin da zai zama to har abada ita da shi babu aure, ko da za su daga shi sai ta a duniyar nan, to aure ya kare. Shine ya jefe ta da cewa ta yi zina, a je gaban alkali ya rantse ta rantse, to in aka raba tsakanin su, to har abada babu aure tsakanin shi da ita, shine ba'inu ta'abbudi. Sannan sai shi kuma raja'i yana da rabe-rabe. Akwai hul'i, shine mace ta fanshi kanta, dubu nawa zan baka a madadin aure na, ba ni 30,000. Kawai da wasa ya ta ɗauka ta miƙa masa 30, tana ba yana karɓa aure, to ya mutu. Amma hukuncin saki ɗaya ne, zai iya dawo da kayansa. An gane? Ko kuma akwai wanda ake ce masa habluki ala ghariki, igiyar aurenki tana hannunki. Daga sanda ya ce mata haka, to tana sa kafa ta fita daga gida, higiyar auren ta ya mutu. Ko kuma ya ce mata lakal kiyara, na baki zaɓi, ki zaɓi zama da ni ko gidan iyayenki. Ta ce na zaɓi gidan iyayena, yake na aure ya mutu. Shi ma zai iya dawo da kayansa. To ala ayyi halin, shi aukuwar hakan Allah baya so, baya so, Allah subhanahu wataala baya so ƙwarai da gaske. Sai dai idan ta kure ne, shikenan kuma dai ai fatan addu'a kawai.
Atani Jibrilu faqal, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya zo mini sai ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mai wannan goron suna mai albarka, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ka. Nurul haqq nuruhu awwalul wujud wujudan fa huwa aslul usuli wal anjal. Kaifa madhi lahu wa huwa Muhammadu. Ta ya zan iya yabansa bayan shi sunan shi ma Muhammadu? Ai makwarar zance. A sai ce ya kai Muhammad, ish ma shi ita, ka rayu irin yanda kake so kai. Wannan sunansa at-tahdhir li ummati, al-mukhatab ar-rasul wal murad ummati. An gane maganar annabi ake yi wa, amma al'ummarsa ake nufi. Kamar can da zaka ji da ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu taqillah, kaga ai ba shi ake gaya wa, al'ummarsa ake wa magana, amma abin da ake nufi al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, domin kai zaka rasu. Mayyitun, zaka iya rasuwa ko da yaushe. Aka ce mayyitu ana nufin rayayye, kamar yadda na saba gaya mana, duk inda ka ji mayyitu to ba matacce ba ne ba. Duk inda ka ji mayyitu ba matacce ba ne ko Allah yana gaya mana ko innaka mayyitun fa innahum mayyituna. To kaga wannan mayyitu ba ta zuwa akan wanda ya mutu, tana zuwa ne akan wanda yake rayu. An fahimta? Amma duk inda ka ce mayitu, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akihi wa huwa mayitun fakaritum. Ko Allah ya ce yanzu ɗayan ku yana so ya ci naman ɗan uwansa yana mayitu, ayi wa wannan ya'u ɗin sukun, to mushe matacce shi ake nufi a nan gurin. To ala ayyi halin zaka mutu. Wa ahabi ma shi ita, kaso irin wanda kaso, duk abin da ka ga dama kaso kai, fa innaka mufariquhu, to lalle wannan abin da kake so zaka rabu da shi. Wa amal ma shi ita, ka aikata abin da ka so, fa innaka majziyun bi, lalle kai za a yi wa sakamako da shi duk abin da ka aikata. Wa alam, ka sani, anna sharafal mu'mini, lalle girman mumini, ɗaukakarsa, qiyamuhu bil layli, yin tsayuwarsa ta daddare, ka tashi ka ta ganawa da Allah, to nan ne zaka sami kusaci mafi girma. Bayan Allah su daidai yanzu yamma ta karato ko, to su kuma daidai lokacin ne haka suke jin shi kamar ana iko masalla, murna suke ga dare ya taho. Mu kuma nan muna ganin ai lokacin neman kuɗi ya kusa karewa, ana ta damu. To su kuma suna ganin dare ya taho, wallahi murna suke, suna jin daɗi, lokacin munajatin masoyi da masoyi ya kusa. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas, buwayar mutum ya wadatu ga barin mutane. Kar ka zama to kana nema abun mutane, kar ka zama to dan ma'abba, kullun ina za a bani in je, kar ka zama haka. To ka wadatu ko baka da shi, ka wadatu da abin da Allah ya hore maka, to sai zama to ka buwaya, sai dai a kalle ka kawai. Rawahul Baihaqi an Jabir. Atani atin min rabbi fa akhbarani, mai zuwa ya zo mini daga wurin Ubangiji, dan sako ya zo mini daga wurin Ubangiji na, sai ya bani labari, annahu man mata min ummati, lallai duk wanda ya rasu daga cikin al'ummata, la yushriku billahi shay'an, baya tara komai da Allah, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Qal, sai annabi sai ce, fa qultu, sai na ce masa, wa in zana wa in saraka ya Jibril, wannan ko da mutumin nan yayi zina kuma ya sata zai shiga aljanna? Sai ya ce da shi, qal wa in zana wa in saraka, ko da yayi zinar kuma ya sata. Wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ne kafin a saukar da ayat da take magana kan hukuncin zina da abin nan. An gane? Wannan shine rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i, da Imamu Nasa'i su suka rawaito shi. Bari mu karanta hadisi na gaban Allah da sai mu wadatu. Atani ati min indi rabbi azza wa jal, mai zuwa ya zo mini daga gurin Ubangiji na mai girma da buwaya. Faƙala, sai ya ce, man salla alayka min ummatika, duk wanda ya yi maka salati daga cikin al'ummanka, salatan, kowane irin salati, salatan ma kowane iri, nan taukidi ne.
Kuma taukidi ne lafzi. Kuma a ƙa'idarsa, idan aka yi maka taukidun lafzi akan wani abu, sai ya zo maka da nakira, to ana nufin umum. Annakiratu tufidul umum. Nakira tana ba da fa'idar gamewar wannan abun. Kowane irin salati duk wanda ya yi maka shi, kataballahu lahu biha ashara hasanati, da wannan salatin Allah zai rubuta masa kyawawan ayyuka guda 10. Wa maha anhu ashara sayyi'ati, kuma Allah zai share masa munanan ayyuka guda 10. Wa rafa'a lahu ashara darajatin, kuma zai ɗaga masa darajoji guda 10, ma'ana zai ƙara masa rank, muƙami a aljanna sau 10. Wa radda alaihi mithlaha, kuma zai dawo masa da kwatankwacin wancan salatin da. Allah mun gode. Rawahu Ahmad an Abi Talha. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu ci gaba da, za mu tashi hadisi na 15 a littafi. Alhamdulillah, ban sani ba ko da kuma su tambaya.